Mukabala tsakanin malaman jihar Kano da Sheikh Abdul Kabara ya kammala, inda Sheikh Abdul ya bayyana cewa bai gamsu da mukabalar ba, ya roki gwamnatin jihar Kano ta sake saka rana da isasshen lokaci. Ga bidiyon kamar haka.
Ra'ayina na faɗe shi tun a gun zaman tun farko, tun da dama ba matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari. Domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da na zo nan na ga tsarin da aka yi. Tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a bar su kamar ɗai-ɗai, kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shine ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shi ne abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan.
Idan gwamnati ta sake shirya wannan muƙabala,
Me zai hana? Tun da dai shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce. Sadda aka kuma nema na zan zo.
To ana a wannan taro an buƙaci da Malam gabatar neman afuwa, za ka nemi
In laifi na tabbata zan nema.
Amma a yau ba za ka yi ba.
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin duk da na faɗa na kawo, ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min, ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa. Ni da kaina zan yi.
To Malam Jabbar bai gamsu da wannan muƙabala da aka yi?
Ai fi sabilillah nan ba a tsarin muƙabala da.